A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau har yanzu ina bisa bidiyo na biyu bisa ga yau 7 ga wannan wata na biyu shekara 2026 akan wata tambaya da na aza ga ɗan ɗana wanda ake kira Zubairu, wanda nace muku ɗan Nijar ne, kuma ya ƙara bayyana da sunan shi na ƙasar Arewa ne, amma Bakurhoye ne. Alhamdulillah, Zubairu ɗana, na ji tambayar ka da an ka baka haske, tunda har ka ƙaru da abin da na tambaye ka. To nawa Allah godiya, Zubairu. Dama abin da in ka dibi wani shiri da nake yi da ake kira Kunnen Kanawa, duk ƴan farar hular Nijar sun san da yadda nake kiran ƴan farar hula ina ilmantar da su tun gabanin babu wani social media a cikin radio. Duk ɗan farar hular Nijar da matashi wanda musamman kai fira ba shina cikin wannan, ba zo ba ne. Shirin yayi kusan shekara 35 muna yin shi. Amfanin mu ga matasa sun an wayar da kai su bisa ga abubuwa da yawa. Na gode. Tambayar da na ni maka, ka ba da amsar ta na cewa wanda ya kasance dama mutum biyu wa ita zuwa uku, kai matsayinka da kai ka zo da ƙungiyar da kuma bayani na biyu da kuma mai martaba sarki na Dogon Dutse lokacin nan, kuma da waɗanda Allah ya ba karatu ɗan Dogon Dutse waɗanda na san su ƙwarai, kamar su irin Bube na Maiwa da sauransu ne, mu akwai su da yawa waɗanda abokaina na, waɗansu ƴan uwana ne, yasa na sa tambaya haka nan. Kuma lokacin nan za a tantance mutane su tabbatar da arewa daban, kuma ba are daban, kuma arawa daban. To kuma alhamdulillah da kai yi bayanin, kuma ka yi bayanin da mutane ya gamshe ka, dan ka ba da example da kanka, ga ka ba kurhoyi amma kana ƙasa arewa, amma ba are kake ba. Kenan nan ne ake son a gane kenan ina taimako zai taso. Kada a ce a jaye kawai a bar arewa da taimako, a'a, duk wanda a cikin wannan ƙasa kenan taimakon ya shahe shi, sawa'un cikin duka ƙabilan nan 11 da muke da su cikin ƙasar Nijar. Kenan alhamdulillah, Zubairu, dama mu amfanin mu yi bayani dan dai zan mutane sun yi amfani da shi. Sai dai ɗana, akwai sauran tambaya. Ni ce menene bambancin arewan Najeriya da arewan Nijar? Wannan tambaya kuma na bi ka bashin ta, har yanzu ba mu rabu da kai ba. Ka ƙara koma ga masu gidajenka, tunda ana magana ne dan ai tamayyizu, ma'ana tamayyizu a rarraba. Ni menene bambancin arewa? Saboda akwai wani ba are da na tambaye shi sai tsammanin kamar shan ce irin wanda ake kallo. Ni ce a'a, ba wannan ba. Eh, akwai arewa ta kudu a Najeriya, akwai arewa ta tsakiya, akwai kuma arewa. Ni ce kuma nan Nijar muna da arewa. To kai kayi bayanin arewa ta Nijar, to menene bambancin ta da arewan Najeriya, arewa ta tsakiya ko wadda ake faɗi? Ina fatan ɗana Zubairu, Allah shi riƙa ma, Allah shi amince ma, kuma ai hankuri da al'amarin jama'a. Irin wannan abu sai an sa zuciya.
Wallahi billahi, duk inda wani ɗan bindiga yake yawo, in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo, duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, ba mu sani.
Wato shi yasa a rayuwa muke gaya muku cewa kar mu zargi kowa a ta'addancin arewacin Najeriya, mu zargi gwamnoninmu da shugabanninmu. Kar mu zargi 'yan ta'adda Fulani, kar mu zargi wasu wani rikicin kabilanci, kar mu zargi wasu 'yan ta'addan jeji ko 'yan Boko Haram. Na rantse da girman Allah, shugabanninmu wallahi su suke kashe mu, su suke kashe mu. Yanzu gashi nan gwamnan Katsina, Allah ya tona asirin shi, shi da kanshi ya fito ya tabbatar wa duniya cewa wallahi wallahi har rantsuwa sai da yi, duk inda dan ta'adda zai fita daga Katsina, ko kuma ya je wani ƙauye, ko kuma ya shiga wani jejin wani state din yayi sata ko kuma ya fashi, ya ce suna kallon su. Itibis kenan duk abin da suke, mu dama mun sani. Abin da muke ta gaya muku kenan, abin da muke ta gaya muku kenan. Wannan rainin hankali ne. Shugabanninmu ne suke kashe mu, shugabanninmu ne suke kashe mu da kansu da kansu. Babu wallahi azim, duk inda za su je mu mun san suna kallon su. Ai akwai tauraron dan adam, ai ko ina yana kallon su. Gashi a wayar su bayan shi a cewa ma bai ba, duk inda suka fita za su je su yi fashi, suna kallon su kuma suna ganin dawowar su. Amma kuna kallo ana tada garuruwa, kuna kallo ana kashe danginmu saboda ba 'ya'yanku ake kashewa ba, kuna kallo ana kama iyayenmu saboda ba iyayenku ake kamawa ba, kuna kallo ana dukan mata. Ya ilahi alamina, mata bi suka yi ne bayan haifanmu da suka yi? Kuma asali a ce wani dan iska shi yake wawa da kiki zai je kama su ya kai su jeji, bayan faɗe da zai musu ya dinga sa gindin bindiga da ƙarfe yana buga bakin su har baki yana jini. Dan uwar ku kuke tunani za mu zama ne wai? Na rantse da girman Allah, wannan zaɓen, wannan kamfen, babu hanyar da za mu gan ku, amma hanya ɗaya ce, ku fito kamfen. Ko na rantse da Allah, ko kibiya ne mutum ya tsaya ya nema.
Ko kibiya ko kuma bindigar baushe, na rantse da Allah sai gwamna yana kan mumbari, ko a kwali ne ka sa bindigar ka, ko a buhu ne ka sa bindigar ka, wallahi sai gwamna yana kan mumbari yana cewa ku zaɓe ni, ku sai ta tsakiyar kansa ku ɗauke sa da bindiga, don ubansa ya ji abin da muke ji a rayuwar mu. Mu kenan kullum kun dinga maida mu marayu, kullum kun dinga maida mu yan gudun hijira, kullum kun dinga maida kannan mu karuwai, kullum an dinga ɗaukar matan mu ana musu fyaɗe, kullum an dinga ɗaukar iyayen mu ana cinikin su kamar tumaki. Kuma mun san da cewa da sa hannunku da sanin ku, da sa hannunku da sanin ku, zunzurutun wulakantattu ne ku. Idan kun ga kun tashi zaɓe, kun tashi rikici, sai dai akan rikici akan jam'iyya, wani ba zai je jam'iyya ba, wani ba zai shiga jam'iyya ba, amma ga mu nan bin mu ake ana kashe mu, don uwar kun ja baki kun yi shiru. To wallahi last warning, wannan karan zai zo ƙarshe. Za mu nuna muku cewa mu ma muna da jini, kuma za mu nuna muku cewa wannan ƙaryar da kuka ci gaba da yi mana, wallahi ta zo ƙarshe. Na rantse da Allah, a wannan campaign ne, in dai yan arewa ba su sauke ba, su kashe mana gwamnoni sama da biyar ko shida na arewa ba, ko kuma 10 na arewa ba, na rantse da Allah da sai kun kare. Ashe da sa hannunku kuna kallo, kuna kallo ana shiga ƙauyuka, kuna kallo ana ɗaukan mutane daga nan a kai nan, kuna kallo ana komai, amma kun ja baki kun yi shiru saboda ba ƴaƴanku ba ne. Anya ku musulmai ne? Wai anya ku jinin Hausawa ne? Anya ku jinin musulmai ne kuwa? Allah ya isa mu, Allah ya isa mu. Wallahi, wallahi sai mun ɗauki mataki a kanmu. Wannan abin ya isa, ya isa. A ce duk duniya ba inda ake wulaƙanta ɗan adam sai arewacin Najeriya, sai Najeriya, Najeriya ma arewacin Najeriya. Kuma haka kuna nan kuna ganin cewa wai ku gwamnoni ne, ku shugabanni ne, ba abin da za ku iya yi mana, shegu 'yan iska kawai. Eh, ba mu da manya, ba mu da sarakuna, ba mu da manya, ba mu da sarakuna, ba mu da shugabanni, ba mu da kowa da kowa in ba raina hankali ba. Me yasa kuke mana irin wannan abin ne? To wallahi ya zo ƙarshe. Gidajen ku da gidajen yan uwanku, na rantse da Allah har dangin ku ba za mu bari ba nan gaba. Abin nan ya zo ƙarshe haka. A je Kwara a kai sama da mutum 200, a Maiduguri a je a kashe masu kona gawayi, a je a yanka. Katsina bata tsira ba, bata tsira ba. Sokoto, Kebbi, ba a magana ga baki ɗaya. Wani irin rainin hankali ne wannan? Me kuke so mu zama ne? Me kuke so mu zama ne? So kuke mu zama yan ta'addan, mu ma mu shiga jejin mu kama yan ta'addan? To wallahi ba za mu zama ba. In dai za ku fito zaɓe, za ku fito campaign, wallahi sai an rasa gwamna, wallahi sai an rasa ɗan majalisa, wallahi sai an rasa sarki, sarakai, malamai, sai an rasa. Ku ji abin da muke ji, tunda dai ku ba hankali ne da ku ba. Allah ya isa mu wallahi, Allah ya isa mu wallahi.